بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibada, da fatan Allah ya amsa mana alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau 10 ga watan Safar, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1439, wanda ta yi daidai da 29 ga watan 10 bayan hijiran bayan miladiya ta miladiya na da hijira 2017, muke ci gaba da wannan karatu na hadisi a littafin Muwatsan Imamu Malik, Allah ya ƙara masa rahma. A yau za mu tashi babi na tara a cikin wannan littafi, shine babul amali fil mashi alal khuffain. Wannan malam yayi ma babin suna da babin da zai koya mana aikace aikacen da ake yi yayin da za a yi shafa akan khuffi. Malam ke cewa Allah ya ƙara masa yarda, Imamu Yahya ya ce haddathni Yahya an Malikin an Hisham ibn Urwata annahu ra'a abahu yamsahu ala khuffayn قال وكان لا يزيد إذا مسح على الخفين أن يمسح ظهورهما ولا يمسح بطونهما. Wannan hadisi Imamu Yahya, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito daga Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma ya ruwaito ga babban malamin nan nahi Hisham ibn Urwa, shi kuma Hisham ɗan Urwa ya ce annahu ra'a abahu, ya ga babansa, wane kenan? Urwa bin Zubair, ya gan shi yamsahu alal khuffain, watan ya gan shi yana shafa akan huffi, akan huffin shi. Wa qala, sai Urwa yake ce mana, sai Hisham bin Urwa yake ce mana, wa kana la yazidu idza masaha alal khuffain an yamsaha zuhurahuma, ya kasance idan zai shafan yakan shafi saman huffin ne kawai awwalan, wala yamsahu butunahuma, baya shafan cik ƙasa. Watan idan yazo zai shafan saman huffin, kamar inda zamu ce in mutum ya sa takalmi, to daga inda yatsun shi suke sama nan yake shafa, baya shafan ƙasan inda yake takawa. To wannan a wannan hadisin kenan. To wannan hadisi Hisham ibn Urwa ya ce ya ga baban shi Urwa ibn Zubair yana yin haka. Amma mu abinda zai tabbatar mana, wanda bari mu karanta hadisin gaba saboda ya bamu iko mu wasa a matsalar ta fita sosai. Imam Yahya yake cewa haddathni an Malik annahu sa'ala ibn Hisham an al-mashi ala al-khuffayn kayfa huwa. Yace Imam Malik wata rana ya tambayi babban an malamin nan nasa, shine wane? Ibn Shihab az-Zuhri. Imam Zuhri yace mishi ya ake shafa ne akan khuffi? Yace fa adkhala ibn Shihab ihda yadayhi tahta al-khuffi, sai yaga Ibn Shihab az-Zuhri ya sanya hannunsa ɗaya hannunsa watan a ƙasan khuffinsa, kamar ka ce ƙasan takalminsa, watan ƙasan ƙarƙashin ƙafansa. To bayan yayi haka fa, wal ukhra fawqahu, na ɗayan kuma sai ya ɗora ta a sama. Sannan mene? Thumma amarrahuma, sannan sai na ga ya ja su gaba ɗaya kenan tun daga ƙafa. Watan misali idan shi Ibn Shihab Zuhuri ya yi haka ne, bai can ya yi haka sai ya zama ne ya shuɗe da su haka. Amma hadisin farko wanda Hisham ibn Urwa ya ce ya ga baban shi na yi, shi haka kawai yayi, sai ya shafan shi kenan bai ƙara koma ba. To sai Imamu Malik yake ce mana mene a wannan babin? Imamu Malik qala Yahya qala Malik, Imamu Yahya ya ce Imamu Malik yana cewa Qawl ibn Shihab ahabbu mimma sami'tu ilayya fi dhalik. Abinda Ibn Shihab az-Zuhri ya faɗa da aikin da yayi, ya ce ya fi mun, na fi ya fi soyuwa a gare ni a dukkan babin nan. Watan kamar Imamu Malik a nan yana fifita yin shafa ya zuwa tun daga sama har ƙasa. Watan kai in za ka yi shafa ya zamana haka za ka yi, daga ka ɗora hannunka ɗaya nan a ƙasa na ɗaya a sama sai ka shafe ta haka. Ina fata an fahimta. To me yasa aka samu matsalan ya aka yi sai harshe biyu? Wancan gashi an ruwaito, shi ma yana daga cikin madaniyun, malamai ne, sahabbai ne wanda suka rayu a Madina, amma gashi an ruwaito yana yin shafa ɗaya. La wannan zai koma da mu ya zuwa menene wani hadisi can wanda Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, yawanci shi ake isnadin abin a wajen shi, yana cewa law kana ad-dinu bir ra'yi lakana asfala al-huffi aula bil mashi min a'lahu, ولكن رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح ظاهر خفيه. سيدنا علي بن أبي طالب ya ce da addini kan rai ne, ka yi ma abin da ka ga dama ne, amfani da abin da ya fi dacewa ne. Ya ce to ai da aka zo shi hufin nan fa in an sa ana taka ƙasa da shi kenan, in aka zo za a yi shafan da ina za a ci ya kamata a ce a shafa ƙasan inda datti. Ya ce to law kana dini bin ra'ayi la kana asfal al-hufi aula bil mad, da nan ne yafi kamata a shafa, amma sai shari'a sai ya zo ya ce mana a shafi sama. Ya ce to me yasa nake na zo ni kuma nake shafan sama? Ya ce saboda na ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yamsahu zahira khuffaihi, na ga manzon Allah yana shafan saman ne bai shafan ƙasa. Ina fatan an fahimta. Allah wannan kenan. Ashe wannan me yake nuna mana a mazhaban Imam Malik, da mutum zai zo ya shafa sai ya ce yayi shafan ƙasa a mafhumul mazhab, ya shafan saman bai shafi ƙasa ba, ko ya je yayi sallah ba ta yi ba, saboda bai yi alola yadda aka ce mishi. Ina fata an fahimta. Idan ma da yayi sallan to a adatil waqti, ya mai da sallan a lokaci. Ya kamata mu rinka kiyaye mustalahat na malaman fiqh. Idan suka ce maka duk ibadan da aka ce maka a adatil waqti mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Idan da lokacin ya wuce shi kenan ibadarka ya kuɓuta yayi. Ina fata an fahimta. Amma saboda wannan fahimtar da aka samu a muwatsan ma gashi ga ruwayan farko ga na biyu, kuma kaga ba za ka daidaita su ba, sai suka ruwaito akan cewa idan har ya zama na yayi a lokacinta ne to a ada wannan ibadar sai ya mai da wannan sallah. Idan ko a lokacin ta ya wuce shikenan afallahu amma salaf, sai ya zama an ɗauki wannan hadisi na biyu wanda sai na Aliyu ya ruwaito ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shafa akan kufi a saman ne kawai banda ƙasa. Ina fatan an fahimta, banda ƙasa. To Allah, me yasa malikiya suka dogara da wannan? Su malikiya galiban hadisan da suka tabbata da su da suka tabbata a wajensu, kamar wanda Imam Malik ya kawo ɗin nan ya ce wa zalika ahabbu mimma sami'tu, wannan shine fiyayyen abin da na ji, mafi soyuwan abin da na ji a cikin yanda ake shafa a nan. Galiban hadisan su waɗanda aka ruwaito a shafa guda ɗaya haka ya fi su ƙarfi. Ina fata an fahimta, ya fi su ƙarfi. Shi yasa zaka ga irin wannan in ka lura har ababin taimama haka mazhaban Imam Malik. Idan ka duba hujjin ƙarfin hujja na taimama, shin ai bugun ƙasa so ɗaya ne ko a yi so biyu? Hadisan da suka fi ƙarfi suka fi inganci bugun ƙasa so ɗaya in aka yi shi kenan. Hadisan da suka zo a ce a bugun na biyu ba su da ƙarfin waɗancan. Ina fatan an fahimta. Manzo Allah ya yi bugun ƙasa taimama bugu ɗaya da shi ya shafi fuskan shi ya shafi hannun shi kenan ya yi sallah. To amma mu zaka gane ne har akwai bugu na biyu saboda mai hadisan da suka zo a wancan babin. To amma duk da sun zo a wancan babin, ko a mazhaban Imam Malik ba a ce maka din kayi wannan kayi amfani da wannan hadisin guda ɗaya a ce ibadan ka bai yi ba. A'a, shi ma sai dai ya ɗauki wannan hukuncin a adabil waqti, in ko lokaci ya wuce shi kenan. Ina fatan an fahimta. Kaga wannan yana nuna mana mene yanda suke ɗari ɗari wajen ɗabbaka addini. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib huwa man huwa fi din.
Mutum ne wanda na ɗaya dai addinin shi kubutacce, babu shubha a ciki. Sannan fahimtar shi da addini, sayyidina Rasulullahi ya mishi addu'a, sannan shi ya buga mar sam na ilimi. Amma duk da haka kaga yanda yake tahazzu, kaga yanda yake ɗari da lamarin addini. Law kana dinu bir ra'ayi, da addini ana amfani da ra'ayi, to da saman ƙasan hufi nan ya fi dacewa a shafa fiye da mene, fiye da saman shi, saboda nan ake taka ƙazanta. Ina fata duk da mun yi bayani a baya, shi hufin nan fa har yanzu ina gaya muku na fata ake yi shi, fata ake yi shi. Ina fata mun fahimta wannan akan kaifiya ta shafa kenan. Sai mu zo kafin mu shiga wannan babin, duk Allah a saurare mu da kyau, saboda yawancin tambayoyin kila zai iya kasancewa mun amsa shi a wannan karatu. Sai wani hadisi da ya zo, shi kuma hadisin Mughira ibn Shu'ba, Imam Turmizi Allah ya ƙara masa yarda ya ruwaito cewa ya ce tawadda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa masaha alal jawrabai wan na'alain. Yace manzo Allah yayi alola, sai na ga yayi shafa, shafan nan sai yayi shi akan jawrab, shi kuma ba huffi ba, wan na'alain da takalminsa. Allah, wannan hadisin kafin mu je ko ina tukunna akan shi, mu koma wajen menene aljawrab, menene annalai. Anna'alu babu matsala akan shi, babu khilafa. Larabawan da da larabawan yanzu duk inda saɓani yake akan jawrab, wanda yanzu mutanen mu suke kiran shi da safa. Shin ayi mutum mai alola yayi shafa akan safa? Matsalan ne muke yanzu. Shi hadisin Imamu Turmizi ya ruwaito. Imamu Turmizi ne ya ce me ya ce ma hadisin? Hadisun hasanun. Yace ya bashi hukuncin hasan. Ina fata an fahimta. Wani kaulin ma ya ce hasanun sahih. To amma menene kafin mu je ai treatment, ai tiyatan hadisin tukunna, mu ji yanda malaman duniya suka fahimce shi. Bari mu koma akan lugha, madaran lugha tukunna, saboda a lugha tu'inu anil fahm. Lugha ita take taimaka mana mu fahimta. Shin menene anna'alu? Ya ruwa ya inganta a lugha a kira anna'alu bi ma'ana safa wanda aka yi shi da auduga? Idan ka duba duka ga awamis ko kuma ma'ajin na lugha, abin da za su gaya maka lifafatur rajuli, watan abin da mutum yake lulluɓe kafa da shi. Galiban ɗinsu sai su ce maka labudda an yakuna sakhinan, ya zama mai kauri. Ina fata an fahimta. To shi kaji wannan kenan. Duk da Imamul Aini shi cewa yayi ko ya zama sakhinun sai ya kasance yana rufe idanun, watan sai ya rufe idanun sawu, sai ya kawo inda huffi ke kawowa. Imamu Dahlawi shi kuma da ya dubo ayan shi ce a'a, ai shi aslan wannan na al'umma ana ɗora shi ne, in an sa huffi ne sai kuma a ɗora shi. Suna da irin wannan takalmin. Bai can sun sa kofi nasu, kofi a masallaci ne kawai suke yawo da shi suna takawa, sai su sa wani takalmin kuma sai ya fita ma ya je gidan shi da shi, ya sa harkokin shi. Yace shi ne ake kira anna'alu. Ina fatan an fahimta. Allah, kaga sabanin malaman lugha akan fahimtan shi. Shin a cikin su akwai wanda ya itlaqin cewa shi abin da ake ce ma aljawrab nufin wannan abu ne, safa ne wanda aka yi shi a da mene auduga? Babu wanda ya yi wannan magana a cikinsu. Ina fatan an fahimta. To mu je mu ga yaya malamai suka fahimci wannan hadisi. Kafin mu je nan, ya kamata mu je mu koma wajen likitocin hadisi mu gani me suka ce akan shi. Imamun Turmizi shine ya kawo wannan, shi kadai ya faɗi wannan magana. To me Imamu Abu Dawuda yake cewa? Me Abu Dawuda yake cewa? Yace wannan hadisin, ya ce walaysa bi muttasil, walaysa bi muttasil, walaysa bi qawiyyin. Allah, hukunci bi ya ce ma, ya ce hadisin isnadin shi bai zama muttasil ba. Muttasil sharadin sahihi ne, bai samu isnadi ba. Hasanun ma dole ya zama sanaduhu muttasilun, sai dai rijaluhu su ne aqallu dabtan, su ne mafi ƙarancin hadda daga rijalus sahih, shine yake zama wa hasan.
Yace to a wannan a jerin waɗanda suka ruwaito akwai matsala. Menene matsalan? Yace shine guda biyu gashi. Me abin da yake nufi da laisa bi qawiyyin? Yace farkon hadisin idan ka kalle shi wanda ya ce Aisha fa a kansa, a wanda mutane suka ɗauke shi akan safa na yanzu, ya ce idan ka kalli hadisin zaka ga akwai Yahya bin Sinan. Wannan Yahya bin Sinan Ibn Mu'in ya da'afa shi, Imam Ahmad ya da'afa shi, Nasa'i ya raunana shi, duka waɗannan sun raunana shi. Sannan shi kuma ya ruwaito ga wane? Ya ruwaito ga Dhahhak, ya ruwaito ga Dhahhak bin Abdurrahman. Shi ma Dhahhak bin Abdurrahman bai tabbata ya ji wannan hadisin daga Mugira ba, bai tabbata ya ji hadisin daga na gaba da shi ba. Ina fata an fahimta. Kaga an samu matsala a wannan sanadin hadisin. To me yake nufi kuma da laisa bi qawiyyin? Yace laisa bi qawiyyin, a cikin sanad din akwai wani yana nan ana ce mashi Isa ibn Sinan. Shi wannan Isa ibn Sinan da'ifun la yuhtaju bihi. Kaga a nan in muka kalli hadisin da ake ihu da shi Aisha fa akan safa, kaga ga abin da likitocin hadisi suka gaya ma. Mu koma wani babban malami, shine Abu Abdurrahman al-Mahdi. Abdurrahman al-Mahdi me yake cewa? Shi yake ce shi bai ma so kwata-kwata a ambaci hadisin cewa wai manzo Allah ya shafa a na'alaini da jawrabain. Yace saboda wannan gairu ma'ruf a wajen Mugira. Abinda muka ittifaki Mugira ya ruwaito shine manzon Allah tawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa masaha ala wa ghasala wajhahu wa masaha ala khuffaihi. Hadisin shafa akan khuffi ya ruwaito, ba hadisin wai an yi shafa akan na'alaini da jawrabaini da na'alaini ba. Kaga wannan daga cikin a'imma. Imam Nawawi Allah ya kara masa yarda me yake cewa? Yace wannan hadisin da afahu huffaz a'immatul hadith. Yace mafi giragizai ko in ce maka jigajigai na malaman hadisi, Imam Nawawi ya ce duk raunana shi. Shi yasa Imam Bukhari saboda fiqhun shi da ya zo sai ya kauce ma wannan ta'abirin cewa manzon Allah ya yi shafa kai tsaye akan jaurabai wanda mutane yanzu suke fassara shi da safa, sai ya kauce mishi, sai ya kawo ta'abirin da ba wannan ba. Ibn Hajar na zuwa wannan wajen ya ce wannan yake nuna maka raunin wannan hadisin. Hadisin da yake da wannan maganar ya ce rauni ya shiga cikin shi, malamai sun ƙi karɓan shi. In banda Turmizi ba a samu wanda ya yi wannan ba. Sannan Imamu Turmizi, Imamul Muslim ya yi ta'anu a kan shi, Imam Abdurrahman Mahdi ya yi, Imamun Nasa'i ya yi, ga sunan da yawa. Ya ce to kowannensu kuwa da Turmizi zai ce wa ɗaya daga cikinsu waɗannan ya ce to za a ida na Turmizi a ɗauki na ƙwaya ɗaya daga cikinsu. To fama ba duka kuma a ce sun taru sun kawo abin da ya saba ma Turmizi. Ina fata an fahimta. To hadisin idan ka ɗauke shi a haka a wajen malamai, wahnan ala wahnin, rauni bisa rauni, ba zai miƙe ba. To mu koma wajen fuqaha'ul mazahib, mazhabobin mu gaba ɗaya mu'tabar bihi a Ahlus sunna wal jama'a, Hanafiya, Malikiyya, Hanabila, sun yadda akan Aisha fa da wannan. Idan muka koma a mazhaban Abu Hanifa, Allah ya ƙara musu yarda, idan muka koma mu ɗauki Imam guda ɗaya, Imamu Kasani mai bada'i'us sana'i, me yake cewa? Yace irin jaurabin da aka yi amfani da shi a wancan zamanin Sayyidina Rasulullahi, ya ce dole ne ya kasance yana da tsayin inda ya kai ma ake sa kofi, sannan ya kasance kasif sahin mai kauri wanda yumkinul mashi bihi, dole ne wanda zaka iya sa shi kai tafiya a gare shi. Bal mai Durrul Muhtaj ma a cikin mazhaban Hanafiya cewa yayi sai kayi tafiya sai jaurabin sai safan ma in kuna tunanin safa ne to sai wanda za a ka iya sawa kai tafiyan farsahi ɗaya. Farsahi ko a yanzu a zamanance shine kilomita 6. Wani safa ne zaka sa shi kai wannan tafiyan bai komi ba? Wanne ne wannan? Ina fata an fahimta. Mazhaban Imamu Abu Hanifa gaba ɗayansu bi ijma'ihim, in ka duba madarasan zaka ga ba su yadda da wannan ba. To mu dawo namu Imamul Hijra.
Imamu Darul Hijra, Allah ya ƙara masa yarda. Mun ije jin littafin kowanne, mu koma wancan, mu koma Mudawwanatul Kubra ta Imamu Sahnun. Me Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa riwaya biyu aka ruwaito. Wani lokaci Imamu Malik ya fatawa ya ce Aisha fa akan jawrab, amma bari ka ji irin shi. Ya ce saman shi ya zama fata ne, ƙasan shi ya zama fata, sannan ya zama yana da kauri. A ina aka taɓa yin safa irin wannan? Kaga irin wanda Imam Malik ya ce, kaga in ka kalle shi kawai zaka ga ai wannan kanin hufi ne. Kanin hufi ne, bambancin shi da hufi kawai kila dan ta gefe nan an dan sassa mishi wani abin da ba wannan ba. Wannan kenan. Na ya ce to na biyu ba fatawan Imam Malik ya ce ko ya zama haka sai ya kasance ma yumkinul mashiri. Sai ya zama da za a iya sa shi a yi tafiya mai tsawo. In an yi tafiya an kai an dawo da shi, to wannan ya inganta a iya yin shafa a kan shi. To ina yake a yanzu? To mu koma mazhaban Imam Shafi'i. Allah, mazhaban Imam Shafi'i za mu ci karo da babban malami Imamun Nawawi. Imamun Nawawi yana da fatawa da yawa, irin su misali, irin su Sheikhul Islam Zakariya Al-Ansari, wanda Allah ya yi mana arzikin zuwa ziyarar kabarin shi a ƙasar Misra. Shi abin da yake cewa su mazhaban Shafi'iyya idan su suna cewa baya yiwuwa ma a shafa akan jawra, domin jawrabin da za a yi shafa a kan shi sai ya kasance ma wanda zai iya rufe mahallin alola, sannan in ya rufe mahallin alola ya kasance ma za a iya yin tafiya da shi, shi kanshi mai tsawo. In an yi tafiya da shi wannan ya zama da irin wannan a iya yi. Zai iya yiwuwa a yanzu? Ba zai iya yiwuwa ba. To haka nan in ka koma mazhaban Imamu Hanbal mai Mustaqna ko shi ko da shauransu ga sunan, ko irin su Ibn Qudama al-Maqdisi, zaka ga suna kawo wannan magana. Dukkan su a imma abin da suka tafi ba zai yiwu ai shafa akan jaurabi irin wannan ba. Ina fatan mun fahimta. To wayya ma aka yi ne ya zama jaurab din mutanen mu suke fassara shi da irin wannan safa na yanzu? Shi jaurab asalin shi harshe ne na Farisanci, Farisawa suke amfani da shi, kuma su da suke Farisawanci su suke amfani da shi, sai ya zama na Larabawa sun ɗauke shi sun sa shi a sakafansu. Idan ka duba yadda jaurab yake a da, ba shi ne yadda muke ganin mutanenmu na yanzu ba. Kawai ka ga safa ƙuru-ƙuru kana kallon shi, wani kana kallon kusan cijiyoyin kafan mutum ma, amma ya maka haka kawai ya ce wai zai lafta shafa a kai, ya kama hanya ya je ya sallah. Gaba ɗaya ba irin shi ba ne, ya sha bamban da na wancan da wannan, ba ta yiwuwa su haɗu kwata-kwata. Ina fatan an fahimta. Duk ta inda ka biyo hadisin shi da Ibn Tarif ne, sannan kuma aqwal a'imma ya fita wannan da'ira. Sannan kai in aka ɗauko maka yanzu ka kira shi da jawrab, idan aka ɗauko nasu sifan yanda suka sifanta shi, ba zai taɓa yiwuwa a hankalce ma ka ce abu ɗaya ba ne. Ina fatan an fahimta. Kaga a imma kenan. To sai mu dawo waɗanda suka ruwaito, ai menene sahabbai tara suka ruwaito. Sahabbai tara an ruwaito sun yi shafa akan jawrab, ai safa ne. Allah, to ai mu in kuka ce mana an ruwaito, mu ai abna'ul isnad ne, akan abamu isnad. In dai har za mu riƙe abu ya zama bautan Allah, to al isnad, domin al isnadu min ad-dini. Ka ce mana an wane an wane, mu kwankwaci kuma wanan nan mu ji ya tabbata har ga sayyiduna Rasulullahi. Idan mun amfani da wannan sai ya zama bautan Allah. Amma in ba a yi ba, kawai ka kirkiro mana rana tsaka ka ce mana mu bauta ma Allah da wannan abin ka samo, akarbaka Allah, kai ka san ba mu da lokacin ka wannan. To idan ka ɗauki duk waɗannan ruwayoyin da suke cewa sahabbai guda tara, gaba ɗaya duk ruwayan da ka bi sai ka samu inqita, sai ka samu saƙat. Kai gaba ɗaya ba wata riwayan da ta kuɓuta akan cewa waɗannan sahabban an ruwaito a wajensu sun yi shafa akan jawra, bi ma'ana safa. A irin yadda mutanenmu, duk da ba shi ba ne, amma mutanenmu suna fassara shi a yanzu. Allah, to mutanenmu da me suka dogara? Wallahi abin da suka dogara da shi galiban za su ce maka ijtihadi. Shi ko ijtihadin nan yana da aliyat irin nashi. Ba kullu man habba wa dabba ba ne, duk wanda ya kai ya dawo kawai ya rasa mafita, kawai shi na kiuyan kada ya dan jika dan kaban shi, wuf kawai ya ce maka ai yayi ijtihadi. Menene aliyat naka? Akwai abubuwan da ake nema ga mutum wanda ya san nassin shari'a kafin ka ce zaka ijtihadi ka cira abu.
To ya za ka yi ijtihadi fi muqabalatin nas? Ba zai yiwu ba, mardud wannan. Ina fata an fahimta. To don haka babu wani dalilin da ya tabbatar da yin wannan. Kuma duk wanda ya yi wannan ya ce ya yi shi kai tsaye kawai ya je ya kama sallah, wannan sai dai in yayi da kuskure, amma in yayi da gangar ne sallar shi ba ta yi ba. Saboda wannan fahimtar magabata na ƙwarai kenan, kuma mu akan shi muke. In kuma ka ce to ba ma hadisi ingantacce wanda ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, wanda likitocin hadisi ba su taba shi ba, ba ka da shi algafsu malam. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu fahimci yanda mas'ala akan shafa yake. Yawancin mutanen mu ɗin nan na yanzu, musamman ma irin yanzu kanikawan addini irin gayi nan new model an zo mana da shi 2000 wani abu, gayi nan daga Saudiya, da an zo shi kenan malami ne zai zauna yana biya yana rattaba abu wanda idan ka ɗauki littafin shi min alfihi ila ya'ihi zaka ga babu dikkati sina'ati fiqh, ba aqaliyatul faqih, kawai mujarradin sardin magana. Wani ma wa'azi ne yake yi tsakanin bainal maghribi wal isha, an harhada an harhada, ga yanan yayi sharri ya ji salihin, yayi menene menene na Bukhari, daga farkon littafin har karke babu sharhi Riyadus Salihin a ciki. In kuma kana son ka gane haka, ɗauki wanda yake ye Riyadus Salihin, ɗauki wanda Ibn Usaymin yayi wa'azi ne aka yi a ciki, ɗauki Dalilul Falihin, jaraba ka gani. Mujalladi ɗaya na Dalilul Falihin ya kai kiman mujalladi 1000 nashi na wancan. Ba ma iri ɗaya ba ne, tunanin fahimtar nassin, si'atul faham ba iri ɗaya ba ne. Amma yanzu duk an yi ma wa'incan kabari su suna tare da ilimi da magabata, an lulluɓe su, sai an ɗibo mana wa'incan a wa miliyan 1 a ce a kawo Najeriya, ai ta dambe, ai ta damben siye. Kuma abin ban mamaki mutanen mu kaga su suke ta haɓakan irin wannan. Ka je maktaban mutum ka same shi, in ma yana da maktaban ya lafta su, ai a Saudiya ne aka bani. Ka ɗibo ma kanka ba ma ba mai da guba, ka zo ka ijiye ma al'ummanka da 'ya'yanka. Ina ba ta an fahimta. To duk irin wa'innan abubuwa ne na mutaakhirun, kuma mutaakhirun da watan ƙilla jiddan shaza wanda suke da wannan fahimta, wanda duk ya gina fahimtan shi akan wannan fahimta ne ghairu sahih, domin bayi da sanad a hadisi, bayi da kuma magabaci wanda ya dogara da shi a irin wannan. To wannan kusan shine abin da ya shafi shafa akan wannan janibin safa da shauransu. Ina fata mun fahimta. Inda wani ƙarin bayani insha Allah in mun karanta babin gaba za mu tsaya mu yi wannan. Wannan malai ke cewa babi na 10, babu ma ja'a fi ru'a. Wannan babi zai mana magana ne akan haɓo. Shi kuma shari'ar musulunci ya duba wasu ababe da dama ya gani. Watan wani lokaci kan ɗauki abu ya zuwa sai ya sauƙaƙe shi ga mutum. Saboda menene? Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya ma addinin mu ya zama tsanani ba. Wani lokaci kuma zaka iya samu sai ya bar shi abin ta samu han. Misali yanzu da muka gama magana akan shafa akan a irin yadda mutanen mu suka kirkiro yanzu, ya shafi safa ya kama sallah. Abin da zai baka mamaki, har likitoci sun fi ganin cewa ya fi a ilmance a magance ka zara safan, kai shafan, ka wanke kafan naka, kafan ya fi samun lafiya fiye da ka ce wai akan shi za ka yi wannan. Domin akwai wani rashin kan gado. Shi da ya hikiman ai shafan ba a sauƙaƙe ma kai, a sauƙaƙe maka da ruwa ya tafi kafan ba. To yanzu akwai shafan da zaka gan shi shara-shara, da kai haka ka taɓi ruwa kana ɗora kafanka, zaka ga ruwan gaba ɗaya sai ya sauka a jikin kafan. To me ya amfanin shafan? Malam, ka cire su kawai ka ɗora, ka zuba musu ruwan buta ka wanke. Shine kawai abin da ya kamata. Ina ba ta an fahimta. To kaga wannan waɗanda suke ganin wannan ba ruhusa ba ne. Ruhusa shine wanda ya zo akan kofi, amma wannan lalaci ne da shirme da sakarci. Amma dan mai shari'a bai baka dama ba, duk abin da ka dogara da shi kafin ka zo ka kira mutane akan shi, bincike shi tukunna, me ingancin shi, me magabata na ƙwarai suka faɗa a kai, me suka kira mu ya zuwa ga fahimtar wannan. In an samu wannan shine ake yake zamowa a bauta ma Allah subhanahu wataala da shi. Amma ba mujarradin ka gan shi ba, kai baka fahimci larabcin da ke ciki ba, kawai ka ɗauki shi ka ce ai safa aka ce safa, har da wannan mai shara-sharar da wane ne wane ne, shine za a iya yin tafiyan farsahi ɗaya kilomita 6.
Misali daga ƙofar gayan ka nemi ƙofar kuyan mana? Ishe kana tunanin zai zo ko ƙofar gidan ƙauri? Ai ban jin wannan safan zai zo ba. A'a, to ya kamata mu fahimci addini. Addini ba kayan wasa ba ne, addini ba kayan shirme ba ne. To nan kuma don addini ya nuna maka ba tsanani ba ne, sai aka kawo maganan mai haɓo. Mai haɓo kaga wani abu ne wanda muƙaddar Allah yake jaraban shi da shi. Shi ma idan haka ya same shi, mene hukuncin shi a shari'a? Misali mutum ne ya kasance limami ne ko mai sallah shi kaɗai yana cikin sallah, sai haɓo ya zo mishi. An dai san haɓo ko zuban jini haka. Idan ya zo mishi ya zai yi a shari'a? Shine nan Imamu Yahya ya ce حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا رعف انصرف ضع ثم رجع فبنى ولم يتكلم. Yake cewa Imam Malik ya yi min hadisi ya ce lallai labari muballagat, mun faɗa dama muballagat ɗin sun kai 600. Yawwa, to ga wani nan mun ƙara zuwa kan shi. Ya ce Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda ya ce anna Abdullahi ibn Abbas, anna Abdullahi ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umar ya kasance kana idza ra'afa, idan yayi haɓo, in sarafa, yana cikin sallah sai jini ya zo mishi na haɓo, sai mu ga in sarafa sai ya juya. In ya juya me zai yi? Fatawadda, sai ya je ya canza alola. Thumma raja'a, ka kaddara yayi raka'a ɗaya ne, ya miƙe zai da biyu sai haɓo ya zo mishi, sai mu ga ya fita nan, ga ruwa nan sai ya ɗiba sai ya kama alola. Idan ya kama alola, thumma raja'a, sai mu ga ya dawo, fa bana wa lam yatakallam. Ba yayi raka'a ɗaya ba, kawai sai mu ga ya ci gaba daga inda ya tsaya. In ya ci gaba daga inda ya tsaya ya kai raka'a na biyu, in sallan subahi ne ko sallan nafila ne, sai ya tahiya ya sallama. La, wannan me shari'a take nufi ana? Idan ka lura da jumlan walam yatakallam, jumla haliya ce fi mahallin nasbi hal, watan halin shi yanda ya kasance kenan. A nan a shari'a idan mutum haɓo ya same shi sai zai zubo mishi yana cikin sallah, misali ya gama karatun Fatiha da sura zai ruku'u sai haɓo ya zo, sai ya fita waje, yana fita sai ya je wanke jinin, yana wanke jinin ya juyo. To da ya juyo me zai yi? Dama ya gama karatun Fatiha da wannan, sai ya dasa ruku'u, daga nan sai ya ci gaba. Amma da sharaɗi in bai magana ba, ba mutum ya zama na yayi haɓo ba ya same shi, yana zuwa ana eh ashe haka ne, yana eh wallahi ai ka san abin haka ne, ai haka ne, eh to Allah miƙo min ruwan nan ta can haka, Allah ka gane ko kuma a'a ba zai ci haka ba, amma in ya dinga baka kai sai ka ga kai wannan dama wannan yayi shiru ba, wannan magana ne a ba zai wannan mai wanda yayi magana ko yayi irin wannan ba ya dawo ya gina abin da ya fara ba. A'a, sai ya fara isti'nafi sala, sai ya fara sallah sabuwa daga inda yake, amma alolan shi tana nan, alolan shi bata karye ba. Ina fatan mun fahimta. Amma idan ko ya zama da yayi kamar misali ya je ya wanke hancin ya menene, yayi raka'a biyu ne, daman sharar raka'a ɗaya ne sallar magariba, sai hakan ya faru, ya je ya wanke hancin zai juyo, yana haka sai aka ce ka bar wayanka ga yi nan, ai kaga ba yana cikin aikin ba ne ko, sai wai gowa ka ya ɗauki abin shi ya tafi. A'a, wannan zai bina'i akan sallah, saboda shari'a ya sauƙaƙa duk abin da zai zama cuta ne a gare ka, wannan ka iya kawarwa. Ba ka ce a'a kai saboda sarkin sallah ba ne wayoyinka da wallet ɗinka duk barin ije su a can. Irin yadda wani kan yi kan ce a'a shi baya sallah da kuɗi a jikin shi. Eh, har a sabon manzo Allah an samu mai wannan. Sai na Abu Zarr al-Ghifari ya ce ni manzo Allah ya ce mun kai duka kwana da kuɗi a gidanka. Shi in ya gan shi ma da daddare shi sai ya zagaya ya je ya nemi wanda zai kyautar da shi. Shi yasa da zamanin sai na Usman bin Affan da ya zo zamanin shi, shi na shugaban ƙasa, ya zo kusa da shi sai na ya kake kwana da kuɗi, ya kake to shugaban ƙasa bai kwana da kuɗi ba ya kenan. Ka gani? Sai ya ga kai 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 ai zama kusa da ni, in ka zauna kusa da ni da matsala. Duk abin da na ya ka ce kaza za, sai aka yi mishi wani waje can, sai aka koma da shi can. A haka ya je ya rasu ya rayu har ya koma ga Allah, bawan Allah. A ce ta wata rana manzo Allah an tafi yaƙi, aka ce ina Abu Zarr, mutane suka fara raɗe raɗin ai bai zo ba, ya ce haba, wannan imanin shi da Allah ba haka yake ba. Can sai aka hango duhun shi na nufasowa. Manzo Allah ya ce kun san me dun bayo ba wanda ya ga alaman mutum ne, kawai dai an ga alaman ƙura-ƙura. Manzo Allah ya ce wannan Abu Zarr ne.
Kai kadai ka zo, kai kadai zaka koma ga Allah, sannan kuma kai kadai Allah zai sa a aljanna lokaci guda. To haka Abu Dharr al-Ghifari, haka Allah ya mishi wannan. Yanda manzo Allah ya faɗa haka ya zan, kuma haka suka tafi suka bar shi, an gama yaƙin shi kadai ya koma, haka wajen rasuwan shi daga shi sai iyalin shi. Sai bayan ya rasu sahabbai suka zo suka yi mar wannan. To haka kuma muke sa ran Allah zai tashi sheshe shiga aljanna. Ina fata an fahimta. To in mutum yayi irin wancan, a'a, ba a ce mishi alolan shi bai yi ba. Ina fatan an fahimta. Ba a ce sallan shi ya ɓaci ba. Hadisi na gaba ya ce wa haddathni an Malik annahu balaghahu Allah ibn Abbas kana yar'ufu fayakhruju fayaghsilu ad-dam anhu thumma yarji'u fayabna ala ma qad salla. Watan wannan shi kuma yana gaya mana Abdullahi ibn Abbas, watan daga cikin abadila wanda suka zauna gaban manzon Allah, Abdullahi da suka zauna gaban manzon Allah suka wannan watan ɗanɗashi ilimi. Akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, akwai Abdullahi ibn Zubair, akwai Abdullahi ibn Zubair. Ina fatan an fahimta. To su ne akan ce musu abadila. Abadila asalin guda huɗu ne malamai suka fara ce ma, domin shi sai na Abdullahi ibn Mas'ud yayi saurin rasuwa kafin wa'annan duk ya rasu ya bar su. Sai ya bar Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Zubair, sai Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Sai malamai suna kiransu abadilatul arba'a. Watan abadila Abdullahi a gaban manzon Allah guda huɗu. Shi kuma Imam Ahmad sai ya ce a'a, a ƙara na biyar din ko da yake ya rasu. Shine wane? Imam Abdullahi ibn Mas'ud ya ce abadilatul khamsa. Ina fatan an fahimta. A so shine wannan Abdullahi ibn Abbas ya ce kana yarqufu, shi kanshi ya kasance yana yin haƙo, fa yakhruju, sai ya fita daga masallaci, fa yabsilu dama anhu, ya je ya wanke jinin, thumma yarji'u, sai mu ga ya dawo, fa yabni ala ma qad salla, sai ya ci gaba daga inda jinin ya zo mishi. Wata misali in yayi sallah raka'a huɗu ne, mai raka'a huɗu ne yayi biyu, sai da ya dawo sai ya cika shi biyu. Idan mai raka'a biyu ne da yayi ɗaya ne sai ya cika shi ɗayan. Kai in ma raka'an farko ne ya riga ya biya Fatiha da sura ne kawai, sai ya zo in ya je wanke, da ya dawo ruku'u kawai zai ci gaba da shi. Ina fatan an fahimta. Shi ma dai sharaɗin shi shine idan ya kasance ma mutum bai yi magana ba. Amma a wajen malaman mazhaban mu da shauran wasu fuqaha sukan ce da sharaɗin kuma bai juya ma alƙibla baya ba. Da juya bai juya ma alƙibla baya ba. Wato ya kasance inda ya je ya wanke wannan kusa yake da masallaci, kusa yake da wajen sallah sosai. To in yayi haka wannan ba abin da ya taɓa sallar shi, sallar shi ta inganta. Ina fatan an fahimta. A to wannan sai hadisi na gaba, wa haddathni an Malik an Yazid ibn Abdullah bin Qusayt al-Laythi annahu ra'a Sa'id ibn Musayyab ra'afa wa huwa yusalli فأتى حجرة أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فأتي بوضوء فتوضع ثم رجع فبنى على ما قد صلى. Wannan Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga Yazid ibn Abdullah ibn Qusayt. Shi Yazid ibn Abdullah ibn Qusayt bi tasgir, shi wannan yana daga cikin tabi'i ne amma ƙarami, kuma yana da riwaya, ya ruwaito hadisin shi daga ya ruwaito hadisai wajen Sayyidina Abu Huraira da Sayyidina Abdullah da Sayyidina Anas bin Malik. Kaga ya samu jigajigan malaman musulunci, sannan da wasu daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Sannan ya kara nawa hijiran Annabi Muhammad na da shekara 122. Ina fata an fahimta. Ya rasu yana ɗan shekara nawa? Ɗan shekara 90 a duniya. Kaga an jima kenan. Allah ya ƙara masa yarda. Kuma akwai hadisan shi a cikin sunan da shauransu. Ina fatan an fahimta. A to yin nan shine Abdullah ibn Qusayt al-Laisi annahu ra'a Sa'id ibn Musayyib, ya ga sayyidina Sa'id ibn Musayyib. Mun ce akwai riwaya wanda ake karanta shi Sa'id ibn Musayyib ko Sa'id ibn Musayyab. To kaman malamai sun ce ya fi son a ce mishi ibn Musayyib, watan Sa'idu dan me ribace mutane. In ko ka ce Sa'id ibn Musayyab, ka ce Sa'id dan wanda ake ribace shi. An ce malam dan wata rana ya dan malam ya shaka ya ce sayyaba Allahu man sayyaba abi. Ni ma duk wanda ya ce baba na ribatacce ne, shi ma Allah ya ribace baban shi. Ya malam ya ce haka. Kam amma Imamu Jalaluddin Suyuti ya yi tatabbu'in maganar, ya ce la, bai taɓa faɗin haka ba.
Kenan a lugha ko ka ce Ibn Musayyib ko kuma Ibn Musayyab, amma da Ibn Musayyib din zai fi dagewa, zai fi abin nan. Ina fatan an fahimta. A kaman zaka ga irin wannan yana faruwa a wajen malamai. Idan ka duba malaman nahawu jigajigansu, akwai wani malami, malamai suna kiran shi Mubarrid. Mubarrid mutumin madarsatul Kufa ne. Shi ne yasa malamai suka sa mishi Mubarrid, kamar yadda muka wuto Ibnu Zakwan ne ko gayi nan, saboda kaifin ƙwaƙwalwa ko. Shi Mubarrid ɗin nan cewa suka yi duk inda matsala ta kai da wahalanta, lokacin da malamai suka gaji suka gaji, kowa ya ɗau zafi, aka rasa ta ya za a bullo, shi in ya zo ruwa yakan yayyafa mata sai ya faɗe ta cikin sanyi. Ina fatan an fahimta. Watan abin da ya ɗaure ma malamai aka gaza, shi da an zo kawai sai ya faɗe ta cikin minti 1, minti 2. Shi yasa malamai suke ce mishi Mubarrid. Amma da malaman madrasatul Kufa kenan, malaman madrasatul Basra, afwan, dan wannan makarantar ne. Su kuma ƴan can wancan makarantar da ake takon sa kafa da su, in suka zo sai su ce ai wannan ba Mubarrid ba ne, Mubarrad ne. Watan shi wannan shi da matsalar shi in suka zo ai jana'izar su ake kawai a yayyafa musu ruwa a ƙara gaba. Kaga wa'incan malaman sun yabe shi akan cewa shi ne watan gwani, in ya zo kaga ra'un ne fa kawai aka yi masa fataha. Kaga a nan su masu yaban shi sun yi mata kisra ne, suka ce Mubarrid, watan mai sanyaya matsala komin wuyanta zai warware. Su ko wancan suka ce a wannan ai Mubarrad ne, watan wannan abin yayyafa ma ruwa ne, jana'izar shi kawai ake yi, ba a ɗaukan maganar shi. Ina ba ta an fahimta. To malamai suna da irin wannan saboda fahimtar su, alaƙar su da lugha. Ina ba ta mun fahimta. To wannan kenan. Shi ya ce to ya ga Sa'id ibn Musayyab, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wa huwa ra'afa wa huwa yusalli, watan yayi haɓo yana cikin yin sallah. Ina fatan an fahimta. Wannan wa huwa yusalli jumla haliya ko. Fa ata hujrata Ummi Salamata. Allah haji dan gata, shi da ya ji wannan da haɓo ya kama shi kawai sai daga masallacin kawai sai bi daman masallacin yana jikin gidan Annabi Muhammad ne, ɗakunan matan shi. Shi kawai da ya ji haɓan ya kama shi kawai yiwu ɗan gida ne, sai ya cikin gida. Yana zuwa sai ya je ɗakin wane? Ummu Salamata, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yana zuwa zaujin Nabi sallallahu alaihi fa utiya bi wudu'in, sai aka zo mishi da abin alola. Da aka zo mishi da abin alola fa tawadda'a, sai yayi alolan. Thumma raja'a, sannan sai baitan yayi alolan, thumma raja'a, sai ya dawo, fa bana ala ma qad salla, sai muka ga yayi gini akan abin da ya riga ya sallata. Watan abin da ya sallata bai dawo da sallar farko ba. Ka lura a nan me yasa malamai suke cewa fa tawadda'a, yayi alola, wani lokacin yana zuwa da ma'anan ya wanke jinin. Ba wai dole ne duk mutum yayi haɓo dole dole sai ya canza alola ba. Misali idan ya zama na haɓan ɗan wanda zai a wanke jinin ne kawai ya tsaya, ko a ɗan sa auduga haka, ko a yi wani abu hikima ya tsayar da shi sai ya je yi. Amma in ya maimaita alola fa hasan, abu ne mai kyau. Ina fatan an fahimta. A to da ya je ya dawo sai muka ga haka nan yayi, bai kuma canza alolansa ba. Kenan idan haka ya samu mutum da sharaɗin bai tsaya yayi magana ko yayi fira ko kaman yadda malaman fiqh suka tafi akan yayi nisa ya ba alƙibla baya ba, wannan ya iya dawowa ya sallan ya ci ya dora daga inda ya tsaya. Sannan kuma idan muka duba me yasa Sayyiduna Sa'id ibn Musayyib da ya haka ya same shi sai ya shiga ɗakin Ummu Salama, malamai suka ce saboda ɗakin ta yana da kusanci da masallaci sosan gaske. Ina fatan an fahimta. Shi yasa ya fi mishi sauƙi da ya waje gumma ya shiga nan kawai sai ya je wannan zai je wanke. Ina fatan an fahimta. To ina ganin wannan babin za mu tsaya sai mu amsa tambayoyi da fatan Allah ya amfanar da mu alfarman Annabi Muhammad.
Hukuncin wanda yake sallah aka kira shi a waya.
Na.
Sai ya kama yake da an sannan sai
Wannan yayi kuskure. Shi fa gyaran murya akwai idan inda ya amfanar da magana to ya yi magana a sallah, ya ɓata sallar shi. Yawwa, idan yanda ya zama na kai magana, watan gyaran murya ka dinga yi yanda mutum zai fahimci magana kake yi, ya zama aiki. Shi yasa a shari'a abin da ake so, manzo Allah yana cewa idan aka kira mutum Yana sallah, abin da aka fi so ya ce subhanallah. Watan wanda yake gunka ya ji cewa ka faɗi wannan subhanallah. Shi yasa manzo Allah yake ce at-tasbihu lirrijal wa tasfiqu lin-nisa. Watan mata su in suna sallah idan aka kira su sai su yi haka. An bayyana ko su yi sau uku. To an san suna sallah ne. Su kuma maza fa sai su mene? Sai su tasbihi. Abin da ake so kenan. Amma ka riƙe waya kana ta kila ma hawa ka ce ko in kai mata kuɗin ne ce kaga dai ba ya isar da saƙon ba. Kuma ba shi a wajen shi yana dubara wai yana gyaran murya ne. A wannan malam ya magana a cikin sallah ya rusa sallan shi. Ina fata an fahimta. To ya kamata idan za mu yi sallah, shi abin da ake buƙata ga mai sallah khushu'i, ya samu khushu'i. Ka kashe wayanka in ba ya kasance ma bisa kuskure ba ne aka kira ka. In so samu ne ko kai ke sata asalin duk abin da za a yi ba ma ka san an yi ba, sai ka fita ka duba abinka. Ina fatan an fahimta. Amma ba mu tsaya muna yin sallah duniyan nan yaƙi ake da ita don a zo a bauta ma Allah a samu lahira. Kai kuma ka bari har a sallan ma sai ta ɗiba nata. A'a, ba haka su bayan Allah suke yi ba. Shi yasa fiyayyen sallah wanda suke masa irin sallar sayyidina Rasulullahi sufaye algafta malam. Sallan sufi shi yana da fiqhu nashi na kanshi. Idan zai sallah yakan ce a shi abin da yake ganin sallah shi Allah yake gani ƙuraratan gashi a gaban shi. A bayan shi ya ce Jibrilu ne. Sannan wannan Azra'ilu ne a bayan shi. A hannun daman shi aljanna, a hannun wutan shi hagu, a hannun hagun shi kai wuta ne. Can kuma ba ya ce sayyidina Rasulullahi ke kira ne. Yace shi yasa ba na sanin a duniya nake ma kwata kwata. Ka je ka duba Ibnu Ajiba ka ga yadda yake kawowa. Fiqhu sufi lil ahkam. Sufaye komai suna da shi, yanda suke fahimtar fiqhu daban. Fiqhu sufi lil ahkam, tafsir sufi lil ayat al ahkam, shi ma tafsirin shi daban, isharat ne. Ina fatan an fahimta. To haka nan fi fahimtar sufi wajen ahkam, ahkamul hadith. Sufi bai san ija hadisi ba, a ce za a ija ilimi ba, ai ba aikin shi ba ne wannan. Wani ɗanu ne da suka shiga harkan cikin rigar sufaye. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mu dace.
Akan makallahu, sai ci gaba da wa'annan tambayoyi. Mai tambaya yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kara ma malam lafiya da kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya na shine yaya ingancin yabon mutum a bayan shi ko kuma akasin haka? Ainihin akasin haka.
In shin ya halatta a zo gaban mutum a yabe shi yabo irin wanda zai, idan a shari'ar musulunci abin da ake dubawa akwai abin da alkhairi ne a gaban a ga mutum, ka fito ka faɗe shi ba laifi ba ne a musulunci. Ina fatan an fahimta. Misali mutum ya yi aikin alkhairi, ka fito ka ce wane ya yi aikin alkhairi, ya yi kaza, ya yi kaza, a musulunci ya yarda da wannan. Saboda menene? Don ka sanya ma al'umma zimman san aikata alkhairi. Shin ya yi wannan mai ne mai yawan ibada ko menene? Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata rana za ka ga in yana zaune da sahabban shi, sai ka ga bai faje ya ga inda sahabin yake ba, sai ka ji yana ce ma irin su Bilal, akhbirni bi arja amalin amaltahu hatta sami'tu khashfana alayka fil janna. Sai ka ji na ce a cikin sahabbai, kai Bilal, wani irin aiki ne, wani irin bautan Allah ne kai ko kai ma Allah na ji ga ka ina kana duniya amma ga karan silifan ka can ina ji a aljanna. Shi daga shi sai Allah ya yi a ɓoye, amma manzon Allah ya zo gaban sahabbai yana yi saboda menene? Ya sanya musu zimma. Shi za sayyidina Abu Darda ya ce ni duk in na ji manzon Allah ya bi wannan mutumin, in na dinga bin shi sai ko na ga inda yake, sai ya gaya mun wannan abin, in zo in aikata in gani ni ma shin Allah bai rufe fayil din ba, zan iya shiga ciki. To manzon Allah yana yin haka. Amma abin da musulunci baya so, flattering, ka zo kai ta yaban mutum abin da kai kanka ka san ƙarya ne a ciki. Kai ne kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, abin da ba ba. Wannan nau'i ne na yaudara da zolaya wanda bai dace ba a musulunci. Ina fatan an fahimta, wannan bai dace ba a musulunci. Amma akwai wani abu da Larabawa suna yi shi, suna ce mishi mujamala. Shi mujamala yana da kama da wannan, kaman ba'a ne. Misali zan yabe ka, amma kai kanka ka san ba da gaske nake yi ba, ni ma ba da gaske kake yi ba. An fahimta? Nau'i ne na ba'a. Wata rana ya faru a musulunci, Wani sahabi ya shigo fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya balaraben ƙauye ne, yayi ya tsallako irin kowa ya cike ɗin nan, wallahi ka ƙara da zauna a can, ai baka zo da wuri ba. A yayi kila ko ya ja idan kila lakum tafassahu ne, yaga ko an yi ihsanin ba zai kai inda yake ba, sai ya samu waje can sai ya zauna, sai ya haka sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahada. Sai Allah ka ji kaina da gari sai annabi Muhammad, ka ji kan kowa. Ko san abin da ya faru da ya faɗa ka, maza Allah sai ya kama murmushi, sai ce haba haba kai kuwa, laqad hadasta wasi'an, haba wanda yake mai yawan gabara, ai ka takura shi, ka takura shi haka, ya haka wannan wani irin abin nan ne. Yace a to kudan buɗe, a to shi ko shi ko shi, ai ba shiri sai gashi ya masa gurin. To Larabawa a yanzu haka suna da wannan ɗabi'a. Abu ne kai ka san ba haka ba, shi ya san ba haka ba, amma zai zo ya dinga maka wasanni irin wannan, suna kiran shi da mujamala. Wannan abu ne kawai na ɗaya da kewa na mu'amala, ba matsala ba ne. Amma abin da zai zama na ɗayan ku ya ƙudurta gaskiyan abin, ɗaya kuma ya san ƙarya ne, wannan nau'i ne na yaudara, musulunci ya hana. Ko kuma ya zama na kai kana yi mishi izgili ne. A'a, Alqur'ani ya ce la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'u min nisa. Musulunci ya hana mu mu rinka yin izgili. In zo misali, na zo na ganka shi kai halan gani, ai ku ne, ai ku ne gari, ai kaza kaza, haba ku da kuke kaza, wanda kuma na san kana fama da yau da gobe. To kaga mene ranar shi wannan? Kaga izgili. Ina ba ta an bayyana. To wannan bai musulunci bai yarda da shi ba. Amma abin da yake na alkhairi ne ka fara. To shin na sharrin ne shi ma ka zo yayyayyayye? A'a, mutum musulunci bai yarda da irin wannan ba. Shi kuma menene? Cin mutunci ne ga musulmi. Manzon Allah ya ce kada kai ma dan uwanka musulmi, wala ya khazuluhu, kada ka riƙa to tabar da shi, kana tozartar da shi. Musulunci ya hana mu haka. Abin da ake so, ko da aibu ne yayi, kai ƙoƙari ka kauda kai. Sai dai idan ya zama wani zai iya hawa aibun, shi ma ya zama mai aibu, a'a, ko kuma mutumin fasiki ne, a'a, to ya waje ka bayyana, saboda musulunci kuma baya son wani ya lalace da lalacewa wani. Ina fatan an fahimta. Wannan shine abin da na sani, wallahu a'lam.
Sai tambaya na gaba ya ce Allah ya saka ma malam da alkhairi. Tambaya na shine, shin wani irin gudunmuwa wannan unguwa ta tanadar ma samari kamar yadda sauran unguwanni suke tanadar ma samarinsu? Na farko kenan. Na biyu kuma, shin menene mafita kan matsalar da samari ke ciki a yanzu?
To, malam yayi magana guda biyu. Wani irin gudunmuwa ne anguwan mu ta tanadar ma samari ko? Ta tanadar ma samari. Babban abin da ta tanadar ma samari da Allah ya yi kaɗan anguwa. Ai idan ba menene anguwan Kusfa, ni da kai da wannan da wannan mu ne Kusfa. Gini da fili shi ne Kusfa? Jama'a su ne Kusfa. Ai da ni da kai da wancan da wancan mu ne za mu gina anguwan, ba anguwan za ta gina mu. Ina fatan an fahimta. Ya kamata mu san gudunmuwan ba anguwan ne take ba mu ba, mu ne za mu ba anguwan. Mu ɗaukake anguwan daga irin yadda ake mata mummunan dubi, ana kallon mu. Misali, mu kun mafi yawancin mu muna amfani da internet. Ka shiga internet ka tafa encyclopedia akan tarihin Zaria, sai kai kuka ka ga yadda aka yi san rai da walakanci da tozarci an yi ma al'umman. Wallahi ina ɗalibi dai bakin ciki, na rasa yadda zan yi, ina ya zan yi in kau da wannan abin. Idan ka duba za ka ga wani marubuci ne ya rubuta, ɗan boko ne daga cikin ɗan boko cikin garin Zaria, ya rubuta tarihin kowane anguwa. Amma mu da ya zo anguwanmu, anguwanmu ne matsafa, anguwanmu ne ɗan bori, anguwanmu ne bokaye, anguwanmu ne kaza, duk ba abin da bai faɗi ba na cin mutunci. Alkhairin da ke ciki bai matasan sana'o'insu, ƙoƙarinsu, menene duk irin wannan. Saboda menene? Saboda mu mun mai da kanmu koma baya wajen abin da ya shafi harkan ilimin zamani da sauransu. Mun koma mun ɗauki wasu abubuwa wanda ba shi ne addinin ba. To kaga in kana da kishin al'umma, idan har da gaske kake yi, kusfan a jininka take, wannan ya kamata kai kuma daga ranan ka sha ma kanka alwashin bari sai na yi ilimin da sai na nuna ma wannan kuskuren shi. Me ya kuskuren shi? In yi ilimin da abin da ya jefe mu da shi al'umma su fahimci cewa ba haka muke ba. Ina fatan an fahimta.
To wannan abin da ya kamata samari mu yi kenan. Amma kuma wai a cikin irin wannan halin da muke ciki, wai a haka ne kuma wasu ke tasowa ana janye samarin anguwan, ana nuna mana ku zo in ba ku auradu, ku zo in muku wannan, ku watsar da karatu, ku yi ba. To me za ka ba mu a duniya in ka raba mu da wannan? Duk irin ƙoƙarin su malam Shitu, ƙoƙarin su malam Haji, irin kaiwa da dawo wanda bayan Allah suka yi, ƙoƙarin su fa su bar mu a irin wannan ta addinin. To kai kuma kana mu watsar, me za mu ba? Me kake tunanin na gaba? Su zama Yahudawa ko Nasara saboda ka ba mu aura? Ba wuridi ba ne a qadiyya ala gafi malam. Qur'ani halalun haramun ne. Dole ne a matsayinka na musulmi ka san abin da yake halal, ka san abin da yake haram, ka san abin da yake mai kyau, ka san abu mara kyau. Alqur'ani ya sauka da abubuwa tara, dole ne ka san su. Abubuwa tara nan wajibi ne, muhkamatun ne da shauransu. Abin da ya wajaba kenan shine za ka su Qur'ani, su ne hadisi da shauransu. Shi yasa za ka ga duk wani malami sufi na ƙwarai, wallahi malam bayi da inda yake samun taraki tsakanin shi da Allah sai a tsakanin Alqur'ani da hadisin Annabi Muhammad. Amma yau a zo a ce ku watsar da wannan, wai in ba ku aure saboda zan ba ku wuridi, ko kuma in ya ga cewa matasa sun fara wayewa sai ya ce ai duk ilimi ya kare a qawaidi da akhdari. To mun yadda an dan fara saukowa, an yadda da qawaidi da akhdari. So to amma menene, shin kana karantarwa irin yadda kakanninmu da iyayenmu suke karantar da malamai shekara da ɗalibai addini ɗaruruwa a gamu? Ko kawai wannan shirgi da badin naka da shirmen wanda kai ba mu san ma waye malamin ka ba, ba mu san a wajen wa kai karatun addini ba, shine zaka koya ma al'umma? Ya kamata matasa mu san menene wajibin mu. Dole ne fa ka yi ƙoƙari kai isbatu zat. Kakka taba yadda ka zo duniya ka tafi baka bar komi a duniya ba. Kai baka samar ma da musulunci zuriya mai quality ba. Kai baka samar man da kanka abin da zaka tafi shekara 100 kaza ana ambatan ka ba. Kai baka rubuta littafi ba, baka zama kai ma kawai ka zo yau yanzu ka tafi an ce ba mu ɗauke ka mu je bayan asibiti mu rufe, shikenan. Ba abin da ya kamata kenan ba. Shi abin shi da Allah ce inni ja'iluka fil ardi khalifa, ana neman da ka zama khalifan Allah, raya al'umma, aikin ci gaban su, aikin addinin su, taimaka musu, haɓaka rayuwarsu ta ko'ina. Shari'a addini haka yake neman gaba da gudunmuwa. To ya kamata mu waye duk abin da ya kamata mu ci gaba ne, sana'o'i ne, menene, mu fi kowa. Alhamdulillah, ni har gobe ina alfahari, duk da ni ba ban iya ɗinkuna ba da shauransu, amma in na ga ɗan wani angon yana yakan cewa wallahi wannan mu a wajen mu ɗan bakin kasuwa ka ɗauka. Mu da iyayenmu da kakanninmu duk teloli ne, muna da sana'a yi. Wasu ƙofa kada ya faɗa ina fatan an fahimta. To ya kamata a yi ƙoƙari mu canza tunaninmu. Sannan maganar shi na ƙarshe ya ce menene?
Ya ce menene mafita game da matsalolin da samari suke
Wallahi matsalolin sama da samari ke ciki, alaga malam, wofantar da karatu. Duk mutumin da ya ce zai rayu ba a ƙarƙashin ilimi na gaskiya ba, ka ɗau littafi ka sai makaranta ko ka je gaban malami ya gaya maka abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce, wallahi malam ba yanda za a yi ka fita daga cikin matsala. Domin duk wayewan ci gaban duniya yana ƙarƙashin karantarwa ne. Ba abin da ya fi irin wannan, ko ka je makaranta ko ka zauna ka rinka sauraron karatu da shauransu. Amma kar ka yadda ban yi ba, to kar ka yadda ɗanka baka ce ba zai yi ba. Kuskure idan ya zo ka yi mishi birki daga kanka, daga kaina bari in tsayar da shi, amma baya na sai ya gyaru. Duk wuyan da za ka ci kai ci, amma na ƙasa da kai su canza. In aka yi haka to al'umma za a iya farkawa a ga komi ya canza. Amma wallahi in ka yadda da ƴan damfara waɗanda za su zo su ce wai su raba ka da imani saboda a baka wuridi ko a baka menene ko a baka menene, a zo a dinga wani ana maka. Kuma in ma kaga mutum ya ta ihu ilimi ya in ma ga mutum na da ƙanshin ilimin, ka kalli ilimi da girman shi da kiman shi, ka ce ai daga qawaidi sai aka bari risala mu yau muktasar mu kona, duk irin waɗannan shawarar littafan su mu kai su juje. Wannan irin magana ne. Kuma in ya tashi matsayin matsala ko matsala ne, an taɓa tambayan wani malami, an taɓa tambayan wani wali a cikin anguwan nan, ya ce akan wanda ya ce idan ta ayyana su najasul muslim haka nan kuskure kai. Matsalan ba haka take ba. Kuma mu ma waliyan anguwan mu malamai ne, yawwa karantar da al'umma suke, kuma shi yasa suka zamo haka.
Amma kai inda ka bullo mu ba mu sani ba, inda ma kai mu ba mu san inda kai ba. Wannan matsala sai na Umar ne ya taɓa yin ta. Zamanin yana khalifa mutane suka yi laifi, da suka yi laifi aka zo aka yi kisa, aka yi a gane wane ne ya yi wannan, aka rasa shi. Sai na Umar ya ce to duk wanda yake ba da gudunmuwa, da wanda ya tsara ƙofa, da wanda ya dukan, da wanda ya ce yawwa ƙara mishi yana tayawa, ya ce dukansu a kama su a zartar musu da hukunci. Kuma wannan matsalar ai ba a asali ba ne, a risala ne alga kuma a risala ma ya kawo. Sannan in ka koma wasu masail, wasu kutubul ilmiya, ga sunan matsala ce mashhura. Ina ba ta an fahimta. To do Allah mu fahimci waɗanda ya kamata su riƙe hannunmu, su koma da mu zuwa ga Allah, ba zuwa ga girman mun rinka ganin girman su ba. Muna ganin su ne sukan tashi sama, sukan menene, sun fi ruwa da sun taka ruwa za su wuce. Duk Hasan al-Basri yana cewa wannan ba shi ne wilaya ba, ba shi ke kusanta ka da Allah ba. Ina fata an fahimta. Allah ya samu dace. Na'am.
Akan kallah. Akan kallah.
Na'am.
Malam, ina roƙon a yi ma wanda suke saurare bayani yadda ake shafan hufi domin su fahimta yadda aka yake shi.
Shafan kufi?
Eh.
To, idan aka zo za a yi shafa na kufi, abin da ake yin shi bayan mutum ya taɓa ruwa, haka ake ɗora hannu a nan, sai a ɗora wannan a nan.
Wajen yatsa ne domin masu saurare da su
To, da za ka ɗauki yatsunka na hannu, sai ka ɗora su akan yatsun ƙafa. Mazhaban Imam Malik sai ka ɗora hannun hagu, sai ka ɗora ta a ƙarƙashin ƙafan yatsun ƙafa na dama, sannan sai ka tafi da su a haka, sai ka kai su wajen idan sawu, shi kenan ka yi shafa. Inda malamai suke da saɓani, shin idan aka zo ƙafan hagu, to a nan hagu ai gidanta aka zo, shin ita ma a nan sai an ƙara komawa da ita ƙasan dai? Ko a'a, a nan za a iya ɗora hagu a sama, dama ta koma ƙasa? Saɓani ne na malamai. Wasu sun ce a hagun ne dai a ƙasa, sai a ɗora dama, sannan sai a miƙar da ita. Shi ƴan yatsunka waɗannan ya kasance suna kan ƴan yatsun ƙafa, su kuma wannan su kasance suna ƙarƙashin yatsun ƙafa, sai a jawo shi haka har ya zuwa idan sawu. Ina fatan an fahimta. Wannan sai in an yi shi shikenan. Daidai yake da taimama. Shi ma taimama duk yawan wani lokaci mukan yi lahbaka. Taimama yadda ake yin shi gashi, idan kai haka ka taɓi ƙasa, kai haka, idan ka kai haka, akwai riwayan da ya ce ka hure, akwai riwayan kuma da mu a mazhabar Imam Malik ba a hure. Idan kai haka, kai haka, abin da za ka yi kawai in kai hakan, abin da za ka yi sai ka shafa fuskanka da shi. In ka shafi fuskanka sai ka dawo nan, sai ka shafe shi haka, hannun dama, hannun hagun ka dawo ƙarƙashin hannunka na dama, sai ka zartar da shi har ya zuwa fiƙai, sai ka juyo da shi ta nan kai haka. Shi kuma nan ɗin sai ka tafi da shi. In ka zo cikin tafinka, cikin tafinka sai zo ya shafi hannun wasan tsintsiyan hannunka na wajen murafiƙai. Shi kuma in kai haka za ka juyo da shi, sai kai haka, shi kenan ka yi taimama, ka tashi kai sallah. Ina fata an fahimta. In kuma za ka yi mai bugu biyu ne, sai ka koma na biyun, sunna ne a mazhaban Imam Malik, sai ka ƙara bugu na biyu, sai ka zo ka shafi na hannu, shi kenan kai. In kai haka babu kuskuren baki, babu shaƙa ruwa, babu tashi. Ina fata an fahimta. Allah ya dace da mu. Akan Allah.
Akan kaza.
To, game da wanda shin idan ka ce rabbana wa lakal hamdu ko allahumma rabbana wa lakal hamdu, akwai wanda ya fi wani lada a cikinsu? To gaskiya wannan abin da ni bakin sani na bai kai ga wannan ba. Ban samu wani hadisi ko wani asar Ko wani fahimtar malami wanda ya ce in ka ce rabbana wa lakal hamdu, ladan ka bai je wanda ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu ba. Da dai samu riwayar duka sun inganta, idan kana bin liman ya faɗi rabbana wa lakal hamdu, sai ka ƙara da sai ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. In kuma kai kaɗai kake sallah, in ka ce rabbana wa lakal hamdu, sami Allahu liman hamidahu, sai ka ƙara da rabbana wa lakal hamdu. Ina fatan an fahimta. Allah ya dace da mu. Shikenan.
Wajen da ake nuni a masallaci, duk wanda yake masallacin zai iya fahimta, amma wanda yake saurare a waje ba dole ne saƙon ya isa su. Kamar maganar da kake na kemama irin bugun kasa nan, wanda yake kusa zai gane abin da ake nufi, amma wanda yake waje shi ne nake roƙon malam duk bayanin da za a yi ya zamana wanda yake waje in ya saurara zai iya fahimtar yadda ake yi.
Yanda da ake yi, Malam Bashir, buɗe yatsun shi haka zai yi, ba kuma ya wara haka ba, zai miƙar da hannun shi ne, ya miƙar da tafukan hannun shi, sai ya ɗora a kan ƙasa. Kuma ba aka ce a ɗora ba, ko da aka ce wa zarbatul ula, ba fa ana nufin wai a buga ƙasa ba ne, wannan mujawaza ne. Abin da ake nufi kawai ɗora hannu a kan ƙasa, ba wai kawai ka zai ce to shi kenan kai ta yi eh muna taimawa ku zan muna, a'a, ba abin da ake maka nufi ba. Mujarradin kawai in dai mutum ya ɗora tafin hannun shi akan ƙasa, ya ɗaga ta, ya kakkaɓe ta a hankali, to daga nan ne sai ya ɗaga ta fuskar tafin fuskar tafin hannun shi, sai ya shafi fuskar shi da shi. Idan ya shafi fuskar shi da shi, in ya dawo sai ya zama da cikin tafin ƴan farautan shi, cikin nan ne zai zo ya shafi tsintsiyan hannun shi wanda yake kai shi da murafiƙai, zai shafe su. To in ya shafe su nan kuma da shi ne zai kai ya dawo haka dan sannan ya juya da wannan, sai ya juya na hagun shi ma ya shafe su irin wannan, ya da hannun dama ya shafi tsintsiyan shi na hannun hagu, ya juyo da shi ya shafe shi har ya zuwa ƴan bayan ƴan yatsun shi na hagu. In yi haka ya haka, sai nan in yi haka sai ya daɗa cuɗa su, shi kenan ya samar da taimama. In ya yi da bugu ɗaya ya yi, in ya yi mai bugu biyu duka ya yi. Ina fatan an fahimta. Babu jirai.
Saboda aka maka ina son malam ya ɗan jawo hankali akan wannan zama da ake na majalisa, saboda ya kasance ana yin karatu ne tsakanin sallar magariba zuwa isha. Musamman idan an kula da lokacin tsawon kayan da malam yake bayani. To da yawa wasu wani lokaci za ka ga wasu suna ƙosawa da yanayin in an koro karatu ana bayani, ko kuma suna ɗaga hannu akan lokacin sallah yayi, ko kuma suna son a tashi.
To, don Allah abin da muke so mu fahimta dai a nan, babban abu da yake abu na farko a addinin musulunci shine karatu. A yi karatu a fahimci addinin, ba gaggawan mu yi ba. In ba haka ba, menene hikiman mu ɗauko hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Mun zo mun yi magana akan lokacin sallah, mun yi magana mai faɗi a baya, inda manzon Allah ya yi ta a farko, ya yi ta a tsakiya, ya yi ta a ƙarshe. Sannan wannan zaman namu gaba ɗaya zama ne fi huɗu da awa ɗaya tak, so biyu rak a sati. Sauran duka duka za mu je mu yi wannan. In mun gama karatun da mun tashi mun sallar nan, riban mu ne. Mun san addini, sannan kuma mun tashi mun bauta ma Allah tare. Amma gaggawan a ce a yanke a yi wannan a yi wannan, mu yi mu fahimta wata rana ko ba ni ba ku, ko kuma zaman sai ka ga ya gagara. Ina ba ta an fahimta. To mu rinka yin haƙuri. Duka duka abin da muke ƙarawa abu ne bai taka kara ya karya ba. Su ma kwamitin masallaci duk Allah su rinka yin mana haƙuri, mu yi yanda za mu samu, ba za mu kuntata ma kowa ba, mu ma insha Allah babu wanda zai kuntata mana. Mu yi mu fa'idanta da juna, amma gaggawan in ba haka ba to ai ba mu da bambanci da wanda bai yi ba. Misali wanda bai yi ba ya matsa sai an je an yi. Mu kuma nan mun karanta hadisai, mun ji mun haɗa hadisai, mun kawo na Bukhari, mun kawo na wannan, duk mu nuna cewa lokacin mu wasa ne, musamman irin sallar isha. Daga nan fa har 10:30 lokacin Bukhari ne na farko. To ballan tana yanzu za ka ga tafiya in ya tafiya sai mun gama mun tashi ma ƙarfe 8, ƙarfe 8, kila mun kai ƙarfe 8 da kwata. To ya kamata mu rinka yin haƙuri don Allah. Allah ya dace da mu alfarman Allah Muhammad.